يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar 27 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 18 ga watan bakwai na miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhul Adabi. Za mu tashi kan baiti na 66 yau da kuma baiti na 67, inda Shehul Islam yake cewa wa yastahilu jam'uha bi ukhra akhsir bi qa'ilin bihi fil ukhra كذب وافترى على الإله جل إني أقول إن ذا الورد بجل. Yana ma magana kan falalar ɗariƙar Tijaniya. Sai dai ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta falala, tsantsar falalar Allah. Kuma yanzu haliyan ko wanda baya yin ta, kuma ko wanda yake inkarin ta, in ka tambaye shi zai faɗa tsakani da Allah, zai gaya ma ɗariƙa ce ta zaman lafiya. Mutanen cikinta masu zaman lafiya ne a Najeriya, gwamnati ta san wannan. Da na ciki da na waje, da wanda yake da wanda baya yi, da mai inkarin ta ma ya san yin ɗariƙar Tijaniya ba a fitina da su. Bari ma waɗanda suka fito daga bayan lokaci fitinar a kwace-kwacen masallatai da sauransu, su sun san su suke da kita murmura a cikin, kana cikin masallacin ka ka fara ginawa ko yan gari sun fara ginawa, kawai a zo a ƙara musu kuma a ƙwace masallacin. Amma shi ɗan ɗariƙar Tijaniya baya rigima. Ɗariƙa ce ta zaman lafiya, saboda tana girmama dukkanin musulmi ne la ilaha illallah. Bari dai wasu masu zage-zage duk galibin su daga cikinta ma suka fita, ko daga cikinta suka ja baya, ko malaman su ƴan cikinta ne, ko masu ra'ayinta ne, ko malaman malaman su su ƴan ɗariƙar ne. Saboda haka ɗariƙa ce ta zaman lafiya, ɗariƙar alƙur'ani, ɗariƙar ilimi, ɗariƙar bautar Allah. Wannan magana muna maimaita ta ne saboda ita gaskiya ko abin da yake na alhairi a irin wannan zamani, yana da kyau wanda ya samu alhairi ya bayyana yana da alhairi, ya bayyana yana da alhairi. Sannan waɗanda suke cikinta abin da ya rage nasu su tsaya su kiyaye wannan alƙawari. Yana daga cikin wato sharaɗinta, kamar yadda mun faɗi falalolinta. Wannan baiti na 66 ya ce wa yastahilu jam'uha bi ukhra, ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa. Wato jam'uha bi ukhra yastahilu, haɗa ta da wata ɗariƙa ya koru, ba zai yiwu kana cikin ɗariƙar Tijaniya karɓo wata ɗariƙa ba. Kuma idan kana cikin wata ɗariƙa za ka karɓi ɗariƙar Tijaniya, sai ka yarda ka bar waccan ɗariƙar sannan za a baka wurin ɗariƙar Tijaniya. A kasir bi qa'ilin bihi fil ukhra, duk wanda ya ce ai ya halatta duk ɗaya ne ana iya haɗawa, ka ce ya taɓe, ƙarya yake. Eh, dan zai gaya ma kaza ba wabtara alal ilai, yayi ƙarya ne wanda yake ana haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa. Bai santa ba. Kwanan can an yaudari mutane da yawa ɗan shekarun da suka gabata, wanda da kyakkyawan zato duk wanda ya tashi cin arziki, duk wanda ya tashi cin arziki a cikin tirak sai ya faɗo cikin ɗariƙar Tijaniya, sai ya ɗiba ya ɗiba ya ɗiba, sai a gane ɗan damfara ne. Wani bawan Allah ya shigo ya ta kurari, ai ana haɗawa ana haɗawa, daga ƙarshe aka gane ashe maƙiyin Shehu Tijani ne na gaske, maƙiyin Shehu Tijani ne na gaske, maƙiyin ɗariƙa ne na gaske, maƙiyin Shehu ne na gaske. Duk wasu daga cikin da masu da'awar ɗariƙa sun bi wannan inar dudu, amma mu daman wallahi bai taɓa ba mu sha'awa ba. Sai bata taɓa wannan hauragiya da inar dudu da aka yi bata ba mu sha'awa ba, ba mu yi ta ba. Amma diwa waɗanda suke da carbuna na ɗariƙar Tijaniya, wannan guguwa ta ɗauki hankalinsu ta cuce su, Allah ya kare gaba. Daga baya kuma ya zo ya ƙayyata ma Shehu Tijanin, ya zagi ɗariƙar, har ma ɗariƙar da yake da awa ɗin ita ma ya tsine mata albarka. To kaga ashe kenan irin wannan al'umma koma makaranta za su kullum, kuma su saurari gaskiya, kar su fishi da mai gaya musu gaskiya, kar su fishi da gaskiya. Wanda ya ce ana iya haɗa ta da wata ɗariƙa, kazaba, ya yi ƙarya, wabtara, ya yi ƙirƙira, alal ilahi, ga Allah, jalla, Allah mabuwayi. Inni aqulu, Shehu Ibrahim ya ce ni ina gaya muku, inna zal wirda, wannan wurdin bajal ya isar, inna zal wirda bajal, wannan wurdin ya isar. Shine shi mai sharhin ya ce a tariqatu tijaniyatul ahmadiyyatul muhammadiyya al Ibrahimiyya, ita wannan tariqa ta Tijaniya ta Shehu Ahmad Tijani wadda asalinta daga Annabi Muhammadu take, al Ibrahimiyya wato mai kakkiya wadda ta kauce dukkanin bata, wadda aka shabbaha ta da ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman, wato hanifiya kenan. Tariqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, riƙa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake tara hali imamiha a Sheikh Sayyidi Ahmad Tijani, wanda ya zaɓe ta ya bai wa jagoranta Sheikh Ahmad Tijani Sayyidi kenan radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Wa katarahu laha, kuma ya zaɓi Shehu Tijanin dan ita, huwa shi Shehu Tijani, huwa alladhi wada'a shuruɗa, shi manzon Allah shi ya ajiye sharɗanta, ba Shehu Tijani ne ya kirkire sharɗanta ba. Wa assasa, ya assasa, ma'ana ya yi tirgada na huzuraha da asalinta. Wa rasama abwabaha, manzo Allah ya tsara masa babubunta, wa fusula da fasulanta, wa sanna sharayaha, ya sunnanta wato tsare-tsaren cikinta. Yace wa waqata awqatiha, kuma ya aje lokutan da ake yin lazumin safe da yamma da wazifa da zikirin juma'a. Wa ayyana alkaraha, ya tabbatar da wato zikiran ciki, wa aura da hada wurudanta, wa hadda hududaha, ya iyakance iyakokinta. Wata ba alaiha bi tabi'il baqa'i, kuma manzo Allah ya sa mata stamfi da stamfi na wanzuwa, wal khulud da dawwama, la ya tagayyaru min shay'un, ba wani abu da yake canzawa daga dariƙar Tijaniya. Wannan lazumin safe da wazifa da zikirin juma'a, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Wala yattasihu, kuma baya yin tsatsa, wala yubaddalu, ba a canzawa. An kaga mutum ya kawo ƙarya, kansa ya cuta, bai shafe dariƙa da komai ba. Na cikin ta man ya kirkire kirkire ya kawo abin da yake yana ganin kira ne da ƙarya, to kansa ya cuta. Ita dai tana nan a yanda take, ko da masu gayyarawa suna da awar bayyana a cikinta, kuma ƙarya suke, ba za su iya bayyana, ba za su iya canza ta ba. Bari dai sun cuci kawunan su ne kawai. Wala mudahana tafiya, babu almundahana ciki, babu yaudara cikinta. Wanda ya kaga wa kansa almundahana a cikinta da yaudara, kansa ya cuta. Fahiya la'ana, ita a yanzu tana nan, wagadan har gobe, kama hiya yawma laqanaha sallallahu alaihi wasallam, kamar ran da manzo Allah ya lakana ta. Istighfarin nan, salatin annabi, la ilaha illa isi muke yi. Wanda zai dariƙa shi ake yi wannan, wanda ya shigar da wani abu ba wannan ba, ba dariƙa yake ba, ƙarya yake yi, ko dai yana sani ko bai sani ba, ko turo shi aka ciki dan yaudara, ko kuma bai ma sanin ba, yake da jahilci. Allah ya raba mu da son zuciya da jahilci. Yace kama hiya yawma laqana ha sallallahu alaihi wasallama ya qazatan la manaman, kamar sanda manzon Allah ya lakana ta a fili ba a bacci ba, li sahibaha, ga ma abocin tisho Tijani, allazi waqa alaihi ikhtiyarul qadari, wanda kaddara ta azal ta zaɓe shi, qabala khalqil ma'i wa tini, tun kafin halittar ruwa da tako. Qala fi Jawahirul Ma'ani, ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Ahmad Tijani ya amma wirduhu radiyallahu anhu, shi wurdin nan nasa, Allah kare da gare shi, allazi yulqinu, wanda yake lakana shi, likafatil khalqi, ga dukkanin halitta, allazi rattabahu lahu sayyidul wujudi, wanda manzo Allah ne ya tsara masa shi, wa alama shuhudi, kuma wato alam, wato sananne a shuhudi, sallallahu alaihi wasallama. Huwa menene ake? Astaghfirullah mi'a, astighfari 100, was salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi ayi sigatin, da salatin manzon Allah da kowace siga, in dai alazimi ne ka iya yin kowane salatin manzon Allah. Sai dai a jauhara salatul, a wazifa da salatul fati yake shi ma alazimin na safe ko yamma, yin salatul fati shi yafi aula. Ita tafi yin salatul fati. Kanar mai atan salatin manzo Allah 100 ake a lazimi. Summa alhailalatu, sannan hailala ita ce la ilaha illallah mai ata marra sau 100. Wa hadhihi al-azkaru, waɗannan zikirai, bi ainiha, asalin su, hiya allati rattaba lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sune wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara masa. Wa amarahu bi talqiniha li kulli man talabaha min almuslimina, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya umarci Shehu Tijani da ya lakana ta ga duk wanda ya nema, duk wanda ya nema daga cikin musulmai masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda duk ya nema a bashi, wanda duk ya nema a bashi, wanda ya ji falalarta ya nema sai a bashi. Mu ma a matsayin mu na waɗanda Allah ya kaddara mu a ciki kuma muke da izinin lakanawa, duk wanda ya ji wannan falala ya nema ko ta hanyar waya ne ya mana waya, inda ya iya salatul fati da jawharatul kamal sai mu lakana masa. In ya so silsilarsa in ya zo ya karɓa. Shine man talaba hamidal muslimina ala ayyi halatin kana, komai lalacewarsa. Shi aikin alhairi dama ai tunda sabulu ne na wanka da wanki ba za ka ce sai sadakake ba. Shi sabulu ca nake dan ai wanki ake aje shi, ta nake dan ai wanka ake sabulu. Yanzu ka samu wanka ke tsaftace, to me zai da sabulu? Saboda haka wannan harka ta istighfari da salatu manzo Allah, masu laifin gaggan masu laifin zo su karɓi ɗarika Tijaniya da alfarmar sayyidul wujudi, in dai sun bi sharadin da sun kiyaye sallah a cikin jami'i, sun kiyaye auradin, tun za su jefar da munanan halaye, za su koma mutanen arziki. Ai kamar yadda Shehu Ɗahir Bauchi yake cewa, ana gaya wa Shehu Ibrahim cewa ai zamani ya lalace, matasa kaza kaza, yake a mu matashi ya zo gurin mu za mu dama haɗin kauri mu bashi istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, kiyaye sallah cikin jama'a, shikenan. Inna salata kana al mu'minina kitaban mawquta wa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimus salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Saboda haka duk wanda ya nema bashi ake yi, ala ayi halatin kana, kabiran babba ne, au sagiran ko ƙarami, ko yaro ne, zakaran au unsa, namiji ko mace, da'ian au asiyan, mai bin Allah ne ko mai sako ne. La yamna'uha min ahadin talabaha, kada Shehu Tijani hana kowa ga wanda ya nemi dariƙar Tijaniya. Wa salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi salatul fati lima gulaka afdalu wa akmalu lima fiha min al-fadl al-azim wa sahib al-jasim. Yin salatin annabi a cikin ayyukan auradin dariƙar Tijaniya, lazumi ko wazifa, a yi salatul fati a ciki shine yafi, saboda abin da yake cikinta na falala mai girma da gwagwaban lada. La yuqaddiru qadaraha illa allazi imtanna bihi, ba wanda zai iya lissafa falalar salatul fati sai wanda ya bayar da salatul fati din, wato Allah kenan. Min faid fadlihi al-amin, daga kwaranyan nan ta falalarsa mai ganewa. Wa fadluha, falalar salatul fati sayati zai zo mubayyinan dalla dalla, ko da yake a taƙaice, don ko a gurin dalla dalla din sai dai a gaya ma taƙaice. Sai salatul fati ba duk kai ba. Eh, fi mahalli za mu zo da bayanin salatul fati. Sun maƙala, sannan ya ce wa waqatuhu, shi Shehu ya ne ce lokacin ba da salatu subi, bayan sallah asuba ake lazumin safe, ila waqatu duha, zuwa dagawar hantsi. Idan lazumin ka na safe ya kai hantsi, ya kai lokacin walaha, to ya zama larura. Idan rana ta faɗi ya zama qaba'i, shi lazumin safe. Shi kuma na yamma bayan la'asar ne, idan rana ta faɗi ya zama larura, in isha ta wuce kuma ya zama laruri, sai alfijir ya keto ya zama ƙara'i shi na yamma. Shine ba da salatul asri ila salatul isha, zuwa sallar isha. Man fatahu fi hadain alwaqtaini, wanda lazumin safe ya wuce shi daga lokutan nan guda biyu, uzurin, saboda wani uzuri, fa naharu kulluhu lahu waqtun, to na rana gaba ɗaya lokacin sa ne, rana gaba ɗaya lokacin sa ne, in rana ta faɗi ya zama qaba'i. Wal lailu kazalika, haka nan dare a lazumin yamma kenan, sai alfijir ya keto lazumin la'asar ya zama qaba'i. Man fatahu wurdun, duk mutumin da bayan ya karɓa wannan nazaru bakance na waɗannan lazimai, bayan ka karɓa, duk mutumin da ya karɓa kuma sai wurdin ya wuce shi, wazifa ta wuce ka ko lazumin safe ko yamma ya wuce ka, to duk wanda aka ya kafale ta dare ko lalle ya rama alama marar dahar, har abada ana bunka, domin alƙawari ka ɗauka. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, alƙawari ka ɗauka. Shi su mu'minai suka suna cika alƙawari kuwa, shine abin da ya faɗa. Wa man akaza hadal wirda, duk mutumin da ya karɓi waɗannan wurdai ko ya karɓi wannan wuridi, wata rakahu, kawai sai ya bai shi tarkan kulliyan, ya bar shi saboda ya ji zigar ƴan ziga da munafincin masu munafinci da gulman masu gulma da wanda ba sa son a yawaita istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, suka ce ya bari, ya bari. Aw mutu haunan, ko ya wulaƙanta bihi, ya wulaƙanta halal bihi yuqubatun, sai bala'i ya afka gare shi wallahi, sai in ya tuba, saboda ya karya alƙawarin Allah. Wa ya atila alaku, alaka za ta same shi in bai tuba ba. Wa hadha iktibarun min sayyidil wujudi.
Wannan fa ba daga man kanmu muka gaya ma ba, manzo Allah ne ya gaya shi Tijani wannan. Shi yasa kada mutum ya karɓi ɗariƙa Tijaniya ya daina. Wanda ya ji wannan karatu namu idan da ya daina, to ya nemi wato muƙaddami ya masa tajdidi ya koma kan aiki. Saboda ko babu komai, ba ma kai wa Allah alƙawarin zaka yi istighfari kai salatin annabi ba. Duk abin da ka wajauta a kanka aikin ibada ka ɗora wa kanka, to ya zama nazaru. Shi ko nazaru yana na cikin Alƙur'ani, yana na cikin hadisin manzon Allah. Mun karanci wannan aya yufuna bin nadari. Tan suratul tana wal yufunu zurahum wal yatawu bil baitil atiq. Nazaru kenan, wato bakance, alwashi ake kiransa ko bakance, dukkan sunansa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana cewa man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Wanda duk ya bakance ya alwashin zai bi Allah to ya bi shi. To kai ma alƙawari kai, shi yasa aka ce wanda ya nema, wanda ya nema a bashi sai a bashi. Ba ta ake da mutum dole karɓi ɗariƙar Tijaniya ba. Saboda asalin hadisi na manzo Allah, an tambayi manzo Allah wanda ya sallar farilla ita kaɗai, ya azumin Ramadana shi kaɗai, aikin haji iya nan bai ƙara ba zai shiga aljanna. Manzo Allah ce zai shiga aljanna. To irin waɗannan ayyuka su ba wajibi ba ne, wanda ya nema ya falala, saboda in ya shiga falalarsa da matsayinsa zai fi sauran bayin Allah kuma. Saboda ka ƙara wasu ayyuka na alhairi a cikin ayyukanka. Saboda haka wanda ya karɓa ya daina, to lallai ya tuba ya nemi muƙaddami ya jaddada masa ɗariƙar Tijaniya. Mu kam Allah ya tabbatar da mu a cikinta. Allah duk abin da zai shagaltar da mu daga waɗannan ayyuka, Allah kaka haɗa mu da shi. Da yawa mutane suna son su samu duniya. Duniya idan ka same ta ta hana ka gamuwa da Allah, ta cuce ka kuma ka cuci duniya da lahira. Yawa duk yanda Allah ya baka ka gode wa Allah kur in dai kana gaban Allah. Mun gode. Shine abin da yake faɗa. Wa man akhadha hadha al-wird wa tarakahu tarkan kulliyan aw mutahawina bihi halal bihi uqubatun wa ya'tihi al-halaku, kamar yadda muka faɗa. Wa hadha ikhbarun min sayyidil wujudi. Wannan fa daga sayyidina Rasulullahi ya faɗe shi li shaykhina ga Shehu Ahmad Tijani. Wa shartuhu, sharatan dan dariƙa Tijaniya in ya zo za a bashi, ba ko haka za a bashi ba sharadi ba. Sharadin al-muhafazatu ala salawati, kiyaye salloli guda biyar fi auqatiha a lokaci, fil jama'ati a cikin jama'a, in amkana in an samu jama'ar. Lallai ba Tijani a ga yana sallar jami'a. Wa taharatul badaniya da kuma tsarkin jiki, wa saubiya da na tufafi, wal makaniya da tsarkin guri, wasu kibalul qiblati da kallon alqibla ga mai lazimi. Mai lazimin safe ko yamma an so ya kalli alqibla, amma mai wazifa zai iya kallon ko ina musamman yana cikin da'ira. Amma in shi kadai zai to ya kalli alqibla, saboda kallon alqibla sunnar Manzon Allah ce. Idan mutum zamansa yana kallon alqibla yana ƙara samun madadi da haske daga Ka'aba. Shi yasa su bayan Allah kallon alqibla suke, ko me za su sai su kalli alqibla a auradansu, a karatuttukansu. Mai ta'alimi ya kawo wannan, wasu bayan Allah sun fita neman karatu su biyu a cikin ta'alimin da muka dan sake maimaita mutane shi, ko muke so mu sake maimaita mutane saboda dogon lokaci da aka ja ba a sauke shi ba, ba a maimaita shi ba. Wasu bayan Allah sun fita neman karatu zuwa wani gari, sai ɗaya ya samu malinta, ya zama malami ƙwararre, ɗaya kuma ya zama daƙiƙi. Sai malamai suke ta binciken wancan da ya zama daƙiƙi wani abu aka yi haka, ma'ana suke binciken sababi. Sai zai gano wanda ya zama malamin nan kullum zai karatu alƙibla yake kalla. Mu a nan sai mu ce gabas mutum yake kalla. Kallon gabas sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai inda wani kuma da inda wata larura. Saboda haka kallon alƙibla. Wa adamul kalami, ba a magana. Kaga a nan wasu suna cikin wazifa, wasu sai ga an zo ana yi mutum magana wai yana magana. Wannan abu akwai ban mamaki. Ya za a yi kana wazifa wani zo ya ma magana? Ko kuma kaga mutum kuma yana zance, saboda so da yawa waɗanda da suke zuwa wasu da'ira wallahi ba sa zuwa makaranta, kuma ba daidai ba ne. Shi wallahi lahu an yaf'ala fi'lan fa hatta ya alama hukum Allah fi, sai ka san hukunci a ciki na Ubangiji, ya lamarin yake. Wannan hukunci manzon Allah ne ya tsara shi, ko hukuncin manzon Allah hukuncin Allah ne. Hukuncin manzon Allah hukuncin Allah ne. Saboda haka da yawa muna gani mutane suna zuwa da'ira, wani daga zaman sama a da'ira za a gane ba ni ne, amma gyara hannunsa za a gaya masa. To da yawa irin wannan mun hada cikin da'ira, wasu zuwa suke su yi da an gama su tafiyar su, da an gama sai su tafiyar su. Amma zaman da'ira zaman tahiyar sallah ake, sai inda larura, sannan hada jiki ake, sannan a hada baki, sannan mutum ya tabbata ya iya lafazin salatul fati.
Ya iya lafazin jawhara, ya iya lafazin hailala, ya iya lafazin istighfar. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Da yawa wasu sun ka saurari za su ce astaghfirullah allazi, ba astaghfirullah allazi ba ne, astaghfirullah alazim allazi. Allah din shine alazim. Eh, Allah shine alazim. Saboda haka da yawa wani kuma sai ga yana cikin wazifa ma ya tashi ya ji ya tofar da yawu, ya yi kaki kuma ya dawo. To kaga sha'awan abin yake, ya kamata a ce mutum ya nemi waɗanda suka san abu ya gaya masa, ko kuma mutum ya ji karatu na uku sai ke dinga zuwa nan kullum da safe, ko ya samu waya a dinga tura masa. Ba wai dan mun iya ba, haka muka gani a rubuce. An gane yayi. Wani kuma sai ana cikin yin ma sai an yi nesa daga ya tashi tafiya sama ba zai dawo ba. Kaga wannan sha'awa ce. Duk da dai shi masoyin ma tsantsa kana son masu yin ma alhairi ne. Su mutanen Allah soyayyar su ma kadai ta zama alhairi. To amma idan kana so ka shiga cikin tsarin su, to yana da kyau ka tambayi kuma yanda abin yake. Ba a magana. Wa adamul kalami illa li daruratin, sai dai in dan larura, kalma ɗaya zuwa biyu in dan larura, in ya zama dole kana lazimi ko wazifa ya zama dole sai ka yi magana, kalma ɗaya zuwa biyu zuwa uku shikenan ya isa. Wane ina wannan abun, wane za mu tafi, ka yi izini mu tafi, eh, ka kalma ɗaya ce wannan. Mu kullum mota ya tsaya ga wata wani abu ya zai taso, yana nan gashi nan, shikenan an wuce. Duk wannan kalma ɗaya ba laifi. Eh, ko ainihin mutum ya shiga cikin wani garari ko babansa ya kirawo shi. Wa shartuhu al-khas, sharadi na keɓance bihi liman qadara alai istizar suratul qudra. Yana daga cikin sharadin lazimi ko wazifa, in an ka samu dama wani sharadi ne ka halarto shehinka, ka dinga halarto ka ga shehinka, kana halarto shi kaman gashi nan a gabanka. In kuma tunaninka ya ɗaga abin da ya fi arziki, ka halarto sayyidina rasulullahi. Ga wanda ya taba ganin sa a mafarki, wanda bai taba ganin manzo Allah a mafarki ba, ya dinga halarto shi da siffanta shi da ake, musamman siffan nan ta hadisansa wadda tana cikin littattafan sirori, musamman littafin Ashifa. Kuma gashi Ibrahim nan ya tattaro hadisan ma ya wake mana manzon Allah. A barkun ba da na hawal marabi yalmau fa habni bara'an iz yalmau albarqu yadmau lama hata biwanin wai kai ta sababatan wara qaraka dam in sa'atul hayy yajau tuzakiru ayyam siba har zuwa wa qad kana khairul khalqi fakaman mufakaman wa za haibatin wal mashi fi taqallu wa azhara launin adajal aini tazri bi aini ma inda khamila tartau wa anjala ainin adaba shafari wasin har zuwa ƙarshe. Ana ta fassarawa idan ka gano aka ga siffanta ma manzan Allah da irin kyakkyawan balarabe ne mai bakin gashi mai kaza mai kaza, to kana lazimi ka dinga halarto manzan Allah. Haka ake so, haka ake so ka halarto sai wujudi, ka kaddara ka gashi kana gabansa. Eh, shine min awwal zikiri ila akhiri, tun daga farkon lokacin da zaka yi lazimi har a gama, tun daga farkon lokacin da zaka yi wazifa har ka gama, tun daga lokacin da za fara zikirin juma'a har a gama. Wa yastamiddu minhu, ya dinga neman madadi daga manzon Allah din. Wancan an ce shehin sa, amma in zaka iya kalato manzon Allah. Wa azo min hadha wa arfa'u akmalu wa anfa'u an yasadara suratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi wannan. Wa annahu jalisun bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kaddara ga annabi nan bi haibatin wa waqarin, cikin kwarjini da nutsuwa, wa izamin da girmamawa, wa ikbarin da girmamawa, wa yastamiddu minhu, ya dinga neman madadi daga gare shi ya kadare hali gwargwadon halin sa, makami da mukamin sa. Wa yastazuru ma zalika ma'ani alfazu zikiri, kullum ana so mutum ya dinga halarto ma'anonin lafazan zikiri din, ya dinga halarto ma'anonin lafazi. Kaga mutum in ya san larabci ya ji an ce Allahumma salli wa sallim ala tal'atil haqqi bil haqqi, to tal'atil haqqi bil haqqi ake nufi tal'atil haqqi bil haqqi, kullowa gaskiya da gaskiya, nurul akwanil mutakawwinatil adami sahibil haqqi rabbani, hasken kasantattu wanda hasken nan ya kasance a duk inda guri yake, alhaida hasken sa ya kewaye komai, huwal kullu minhu al kullu batanan wa zahiran wa zahar siwahu ma lana fihi mashrabu. In kana gano wannan kana halartowa, to yanzu nan zaka samu taraki da sairi ga sayyidul wujud, wanda ya samu manzo Allah kuma ya samu balala Allah. To haka yake so mutum ya halarto. Yana da kyau an samu lokaci bayan wasu 'yan lokuta mu dinga fassara jawharatul kamali ɗin nan a cikin karatuttukan nan, mu dinga fassaro jawharatul kamali. An gane ai? Yau za mu samu lokaci mu fassaro jawharatul kamali insha Allah, saboda jawharatul kamali azkari ce tamma, eh, wasalawa take yi. Shine alfazu zikir in kana lahu qudratu, in yana da iko ala fahmi abu sa fahimtar lafazan da yake faɗa. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al qayyum.
Ina neman gafara Allah mai girman nan wanda la ilaha illa huwa, ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Alhayyul qayyum, rayayye tabbatacce mai ƙarfi, Allah kenan. Wa illa in bai samu dama halarto fassarar ba fa yastami'a lima yazkuru, sai ya dinga jin abin da yake ake zikirin, sai ya dinga jiyar da kansa zikirin bilisani da harshensa, li shigila fikira, dan ya shagaltar da tunaninsa anil jawlan, daga yawace yawace akan yawo akan lamarin umuri duniya, sai gairu ma huwa bi sadadi, a cikin abin da bai dace ba. Wai inu yin haka zai taimake shi alal huduri, a bisa halar huduri, halartowa kenan ta zuci. Wa hadha alwird allazi zakarna, wannan wuridin da muka ambace, huwa lazimu tariqa, shine lazimin tariqa. Fala ma'adila la'adin, ba wani wanda ya isa ya ce ga wani abin da yake canji, in dai dariƙa zai baka ya ce ga wani abu saɓanin haka ko canjin haka. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, babu abin da ba haka ba. Duk wanda aka baka aka ce ba shine dariƙa Tijaniya ba, to ba wannan din ba shine dariƙa Tijaniya ba, abin da aka ba shine dariƙa Tijaniya. Iyakaci idan mutum ya karɓi dariƙa bai iya jawharatul kamali ba, to ana ce masa in ya zo gurin yin jauhara 12 ya baddala ta da salatul fati 20, haka yake wannan. Amma sharatu tariqata, amma sharuɗanta, hiya allati hiya min bainaha istihalatu jam'iha bi wardin, shine sharadin ta kara hada ta da wata dariƙa akara daban. Faqad zakara Shehu Umar al-Futi, Shehu Umar al-Futi ya kawo wannan, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Sarimawu, a cikin hashiyan nan da ya wato dajiyan nan a gefen Jawahirul Ma'ani, a fasali na 32 yake kawowa a cikin sharaɗanta. Yace sharaɗin ɗariƙar nan ta mutu Tijaniya al-Ibrahimiyya al-Hanifiyya a Tijaniya, wa qala, shi ke cewa innaha sharaɗanta 23, akwai sharaɗa 23. Wa man istakmalaha, wanda ya cika sharaɗa 23 ɗin nan, kana min ahli ɗariƙati, ya kasance daga cikin ahalin ɗariƙa, al-mahbubi na waɗanda ake so, al-muqarrabina, ababan kusatarwa, al-aliyina, wato madaukaka. Wa man istakmala 21, idan kuma mutum bai samu la damar cika sharɗa 23 ba, ya cika sharɗa 21, mun faɗe su a baya. Yace to fa huwa min ar-rabihina, yana daga cikin masu samun riba, al-mabubin, ababan su. Wa in lam yusawi al-awwalina, ko da dai shi in ya cika sharadi 21 din da ya zama daga cikin masu riba wanda ake so, bai kai wanda suka cika sharadi 23 ba. Amma lam yastakmilaha, wanda bai cika sa su ba, fa laysa min ahli dariqa, to ba dan dariqa ba ne gaskiya, masoyi ne dai. Wa qala, ya ce inna sani min hadhihi shurut, ɗaya daga cikin wato sharadi na biyu daga cikin sharuɗan nan, huwa al-khulu, wato ya gaya ma mafi ƙarfi shine ficewarka min auradil mashayikh, daga wurdan shehannai allazima na lazimi bi turqi ma ɗarkar su, wato ba a hana karɓar wani lazimi ba in ba na ɗariƙa ba ne. Abinda malam yake nufi a nan, ɗan ɗariƙa yanzu ba zai karɓi kowane lazimi ba, ba zai karɓi kowane sirri ba, a'a, na ɗariƙar shehannai aka hana ka, sai ɗariƙar Tijaniya. Wane ya baka wani lagani na dafa'i ko jalabi, za ka iya karɓar wannan, tunda ai shi ba ɗariƙa ba ce. An gane karatu malam? Yawwa. Wani ya baka lagani na dafa'i ko na jalabi, ko kuma kai yare da mutanen zamani wuridin samun eya ne. Ko? Ka san su mutane sun fi son irin wuridin da za a ba su dandanan su samu yan kuɗaɗe a hannu. Ba sa son su rasa na kashewa. To ai istighfarin da aka baka ma na kashewa yana ciki. Akwai abin da ya fi jawo arziki fiye da istighfari ne? Babu. Haka Allah ya faɗa. Ya ce to lallai fita daga cikin kowace ɗariƙa, ballantana kuma ce wai ga batijani yana ɗariƙa Tijaniya, wai ya karɓi wata. Kai ka san shirme ne wannan, haɗin gambiza ne. Kenan aka damfari mutane kamar yadda muka faɗa, amma yanzu kan mutane ya waye. Yanzu ɗan Tijaniya na Najeriya da ma na Afirka mai jan Hausa yanzu an sha shi ya warke, ba zai sake ganin wani ya fito daga wata ɗariƙa ya zo ya ɗebe shi da yin rindu ba. Ɗan tamore ya yi maganin kowa. Wallahi malam, ɗan tamore ya yi maganin kowa yanzu an daina yaudarar mutane. Da ɗan tamore da wancan wanda ya da'awoyin ɗariƙan nan ya ka dinga cutar da Shehu Ibrahim da shi. Duk yanzu kan mutane ya waye, amma mu daman tuntuna ba mu taɓa sha'awarsu ba. Ba mu taɓa sha'awarsu ba. Wallahi, ba mu taɓa sha'awarsu ba. Saboda me? Saboda shukuran lafara, mun san daga inda muka fito. Mun san daga inda muka fito. Waye zai burge ka?
Almashayikh li turuqihim wal insilaf minha, sai ka fita daga wata za a baka ɗariƙar Tijaniya. In kana mawjudatan, in ma akwai ta inda hu a gurin shi wanda zai karɓi ɗariƙar Tijaniya. Ni kuma nace in ma akwai ta a garin ku. Ai mun faɗa kwanakin baya ko? Ɗariƙar da take yanzu zaka neme ta ka same ta bayan Tijaniya, ai ita ce Qadiriyya. Ko ba ita bace? Ɗariƙar da zaka laluba a yanzu mu dai a nan Kano a Najeriya, wadda zaka laluba ka ji ta ka ganta ka ga masu ita bayan Tijaniya, wallahi sai dai Qadiriyya. In ba ita ba, duk wanda aka haɗa ka ka nemo ta, an haɗa ka da aiki. Wani ya zo zai yi wani project a karatunsa da ya wai an bashi ya je ya bincike ya project akan ɗariƙar Shazaliya, ya zo ya samu aiki, mu ne ƴan ɗariƙu, na ce wai ban san ta ba. Yawa, ai ko Ƙadiriya ka tambayar sun ce je ka gurin Malam Shamwilu in a nan Nasarawa ka zo, ko ba haka ba ne? Ai shine wakilin ɗariƙar Tijaniya a nan Nasarawa local government. Eh, afuwan, shine wakilin ɗariƙar Kadiriya, shi Malam Shamwilu Adam yake ko? Masoyin manzo Allah. Ka gan ka zo guri na kace Kadiriya kake so in ma bayani, sai in ce a gurin Shehu Malam Shamwilu zaka je, yana can gama. Eh, sai ke zai ma bayani. Wannan ita shine adalci. Yawa, amma zo in ce ma a'a na san Kadiriya zo, to na cuci kaina. Da yawa ai wasu abin da yake cutar da su sun kasa tsayawa akan abin da suka sani, kuma baka isa ka san komai ba kuma. Kaga rashin adalci kenan. Da yawa mutum bai san abu ba da an tambaye sai ce zai ba da fatawa akai. An gane yayi. Wani kuma hatta ma mutanen mu na cikin ɗariƙar Tijaniyar, wani yayi wa ɗariƙar Tijaniyar riƙon sakainan kashi, yayi wa failar riƙon sakainan kashi, baya yi, amma da an tambaye ta zai ku ya san komai. To a cikin ɗariƙar Tijaniya da yake a ciki muke, in ka san wani abun baka san wani abun ba. Duk iya can can ka baka isa ka san wani abu sai ka je gurin masu wannan abu. Da yawa rashin adalcin da ake samu, an bar wasu su ne masu kiyaye da'ira, kiyaye wazifa, amma idan wani amfani ya zo na ɗage, mutum ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, sai ga sannan zai zo ya ɗauko carbi ce shi ɗan ɗariƙa ne. Allah ya saka wani bawan Allah da yake cewa mun san a garin akwai malaman da suke mashahurai ne a wajen tafsiri da sauransu, amma ba za ka taɓa ji sun ambaci Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ƙarara ba. Kaga mutum saboda abun kunya ya zo gurin magana Shehu Ibrahim wai sai ya ce wani malami. Haba, ya za ka yi min wayo malam? Ya za ka yi min dabara? Ba ni da wayo ne? Ya za ka ce min wani malami? Kunya kake ji ka faɗi Shehu Ibrahim ɗin? Kuma irin su sai an zo taron ɗariƙar Tijjaniya, wai sai a sa ku a hall, wai sai a kira irin wannan, wai su za su yi muku bayan ɗariƙa saboda rashin mutunci. Ya kasa faɗar abin a midiya, ya kasa faɗar shi ɗan Tijjaniya ne, shi ɗan faila Shehu Ibrahim ne ƙarara. Ya da'awa ya samu damar da zai gara ƙwallo ya shiga raga fa. Domin mai magana a rediyo ai ya samu damar yanke gola. Zira ƙwallaye zai dinga yi a raga, amma sai ka dinga cewa wani malami ya ce, wani malami yi min bayanin sa. Sai ko wani mawaƙi, haba malam, ai ka cuce mu. To irin waɗannan ni wallahi ban mai ko sauraron tsayawan saurare su akan ɗariƙa, wallahi ban saurare su ba. Saboda cuta ta za su. Da yawa da a majalisin samarin Tijjaniya ana gaito mana irin waɗannan malaman. Wato a waje kayi mana tsirara, kayi mana tsirara kuma ka biyo mu cikin gida ka ce za ka ba mu kaya. A ina kai mana tsirara a kasuwa? Duk wani malami mai karatu a rediyo, mai karatu a social media, ka bayyana aikin ɗariƙar Shehu Tijjani da falalarta. Ka faɗi abubuwan da suke na kusakurai da matasa suke ɗebowa ko wasu masu son zuciya a ciki, a social media da kuma gidajen rediyo. Mu akan haka muke. Mu yan ɗariƙar Tijjaniya ne, mu yan failar Shehu Ibrahim ne, cikin mu da wajen mu. Wannan ita ce magana ta gaskiya, amma babu yadda za a yi ka kasa faɗar sunan Shehu Ibrahim Inyass da failarsa, kuma sai za a yi taron ɗariƙar Tijjaniya wai ka zo min a sunan babba, me za ka gaya? Ba abin da za ka gaya a cikin da gani sai kai kana da dama. Kuma waɗanda ake domin su za a je musu, ko ba su je ba za a gaya musu. Lokaci ya yi, fito kai bayani. Ina fata a fahimci wannan. Yawa, mu da muke da babban arziki, wa yake da arzikin ɗan Tijjaniya? Ba wani mai ɗa'ifa wanda yake da wani arziki bayyananne irin na ‘yan ɗariƙar Tijjaniya. Na fata fahimci wannan. Arzikin ko na duniyar kuma, ko na duniyar, ko na duniyar, ba wanda yake da shi irin na ɗan Tijjaniya. Saboda haka ba alfahari muke wai dan fankama ba, arziki Allah ya ba mu, dole mu gode wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika Fa hadis Allah ya bar mu a cikin dariƙar Tijaniya.
Amin.
Lazumin safe akan kari, lazumin yamma akan kari, wazifa a cikin jama'a. Ko ba ka ba? Wazifa a cikin jama'a. Lambar wayar mu 07036. Na'am.
Tambaya na shi ne, mai bambanci tsakanin faida da lazumi
Da wazifa? Lazimi da ake na safe, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, shine lazimi. To sai a sake maimaita shi bayan la'asar. Ita kuma wazifa, ita sau ɗaya ake yin ta a cikin 24 hours, sau ɗaya ake. Ko kai ta safe, ko kai ta rana, ko kai ta yamma, ko kai ta magariba. A cikin jama'a ita ake, amma shi lazimi mutum shi kaɗai zai yi. An gane ai. Idan mutum zai yi wazifa bai samu inda jama'a zai da jama'a ba, to yayi shi kaɗai. Istighfari 30, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatul fatiha 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamal, Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatir rabbaniyati zuwa iyahu, ita ce jauhara. An gane yayi. Wannan ita ce yin wazifa. Amma idan aka ce faiba, ai dan dariƙa, ita faiba ma'ana ce yawan ambatan Allah a zamani, sanin Allah, sanin girman manzo Allah, sanin dukkanin ma wani abu na ci gaba na arziki zahiran gaba ɗin shi ya kira faiba. Ita faiba ba ɗariƙa ba ita ce ɗariƙa ba, a cikin ɗariƙa Tijaniya faila take. Faiba, wato kwaranyowar arziki. Da ba mahaddatan alƙur'ani da yawa, da banda ake ɗaurawa, banda ba ta kifi ba, kaman a daka a ɗaura a yi gabas. Wani har ya dawo ya tare ma a Maiduguri, ya zama ɗan can amma bai haddace ko izu 10 ba. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen zamani, wa laqad yassarna alqur'ana lizikri, sai ya kawo ta lokacin Shehu Ibrahim Inyass. Fa taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqaikal azim. Aka samu saukin hadda Qur'ani da yawan mahaddata. Da a gari sai a je babu mai riga ɗaya, sai rigar aro ake ara in za a je ɗaurin aure. In ka je an ɗaura auren ƴarka ka dawo ka baiwa mai rigar. To amma sai Allah ya kawo arzuka, to waɗanda su kira faiba, kwaranyowar alkhairai shine faiba. An gane yayi yawa, an gane? Yawa, ita ce faiba, ba fa barna da tambele shine faiba ba. A'a, sanin Qur'ani, wa sanin Allah, sanin girman manzon Allah da ayyukan alkhairai su ne faiba. Faibuhu qad amma hatta nalahu kullul anami. Faiba ta gane duniya. Sai me?
Kuma mutum ya shiga wani lalura da bai samu yayi wannan
Wanda ya shiga larura bai yi wazifa ba.
Mala ya ce ya zama
Sai ya rama.
To in kuma yana cikin lalura din ya dan daɗe bai samu sauƙin wannan lalura.
In ya warke sai ya rama, in ya mutu Allah zai yafe masa. A kware da gaske. In ya mutu Allah zai yafe masa. Ai shine ai. Mun faɗi lambar wayan ne? 07036232721. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.